أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da yau da wannan shiri namu. A darasinmu da ya wuce muna bayani ne akan hadisin da Anas ibn Malik ya karɓo mana shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Imam Bukhari ya rawaito shi da wasu muhaddisun, inda Annabi yana cewa: "Salasa man kunna fihi wajada halawatal iman." Abubuwa guda uku, duk wanda suka tabbata a kansa, wanda suka kasance wa'annan abubuwa suna jikinsa, wajada halawatal iman, lalle ya samu ɗanɗanon imani. Sai ya lissafa su, ya ce na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, mutumin da Allah da annabinsa sun kasance a wajensa yana son su fiye da kowa, lalle wannan mutumin shi ma ya samu ɗanɗanon imani. Na biyu shine ya ce, wa an yuhibba mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Za ka so mutum, ba za ka so shi ba fashe saboda Allah ne kawai. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da zai sa mutum ya samu ɗanɗanon imani. Kaga mutum ne, ɗabi'ansa tsoron Allah, halinsa tsoron Allah, tafarkinsa tafarkin Allah, yana kiran mutane ne ga hanyar Allah, sai ka so shi. Son wannan mutumin ma zai kai ka ga matsayin ɗanɗanon imani. Abu na uku shine ya ce, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Wa fi riwayatin, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da iz anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Mutum a zuciyansa zai ƙi komawa ga kafirci bayan tsirawar da Allah ya yi masa, Allah ya tsirar da shi daga kafirci, zai ƙi wannan kafircin da shirkan kamar yadda yake ƙin shiga wuta haka. Ai saboda babu wanda zai yadda a ce masa gashi wuta ka shiga, zai shiga, babu shi, kowa zai ƙi. In ba manta ba, a tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi ya tara wasu sahabbai ya ce musu, ku je, wane shine shugabanku, amma ku yi masa biyayya. Da ya je ya tara su ya ce da su, kun sani Annabi ya ce muku ku yi mini biyayya ko? Suka ce eh, mun sani. Ya ce to ku je ku ɗiba itace ku kawo ku tara. Sun je sun kawo itace sun tara. Ya ce a kunna wuta, aka kunna wuta, sai ya ce ku shiga cikin wutan nan dukanku, kuma in ba ku shiga ba kun saba lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya ce ku yi min biyayya. Sahabbai kowa yana ganin junansa, ga wuta ga kuma saba lamarin Annabi, a wajen su girmansa ya fi shiga wuta a wajen sahabban Annabi, yadda suka san Annabi, yadda suke girmamar da Annabi. Amma da yake su hukama'u ne, ulama'u salihuna, sai suka samu mafita. Ɗaya ya ce da shi, wane, Annabi ya ce mana mu yi maka biyayya, ai mu mun bi annabin ma saboda Allah ya kare mu daga wannan wuta ne. Ya za ka ce kai ka ce mana mu zo mu shiga wannan wuta? Wannan Annabi ya kira mu ma ya ce yana so ne ya hana mu shiga wuta, ya kai mu aljanna, shi yasa ya kira mu ga hanyar Allah. Kai kuma tun a duniya za ka ce mu shiga wuta? Ba za mu yi wannan ba. Suka koma suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye su ya ce da su, me ya faru ne a tafiyan ku? Suka ba da labari. Annabi ya ce kun yi sa'a, law dakhalu fiha ma kharaju minha ila yawmil qiyama. Da sun shiga cikin wannan wutan, da ko ba za su fita daga cikin ta ba har lahira, saboda addinin Musulunci an hana mutum ya kashe kansa. Ya zo a hadisi, Annabi ya ce duk wanda ya kashe kansa da wani abu, To da wannan abin nan za a kwatanta mishi azaba ranar lahira. In wuka ne ma, azaba ne da wuka irin ta lahira, ta wutan jahannama. In bindiga ne, in bom ne, duk wani abin da mutum ya kashe kansa da shi, musulmi, to da wannan abin Allah zai kwatanta mishi azaba. Shi yasa musulunci ya hana mutum ya kashe kansa. Allah maɗaukakin sarki yana ce, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Ya ku mutane musulmi, kada ku je ku jefa kanku da hannayenku cikin halaka. Ko da shike wannan aya, akwai wani ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka tafi jihadi. Jihadi faɗan ya yi tsanani, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya cire takobinsa, ya ce, "Yanzu idan na je na yi yaƙi da wayannan kafirai na mutu, ina ne matsayina?" An ce mishi, "Matsayinka aljanna ne." Wannan ya faru a zamanin Annabi kenan, wani hadisi ne daban. To sai wani sahabi ya yi koyi da wancan hadisin, ya ga arna kawai ya cire takobinsa, amma a lokacin yaƙi ya je ya shiga da yaƙi da takobi yana faɗa shi kaɗai da su, har aka kashe shi. Da aka kashe shi, sai wasu suka ce, "Ai wannan wane ya yi kuskure. Allah ya ce, 'Wala tulqu bi aydikum ila tahluka,' amma shi zai ce zai je ya jefa kanshi halaka." Sun fara magana, shine Huzaifa ibn al-Yamani ya ce da su, "Lalle ko ba ku fahimci wannan ayan ba. A ko kaɗan ayan nan ba wannan take nufi ba. Ayan ai ta sauka a kanmu ne lokacin da Annabi ya zo Madina, mun bar kominmu, mun fara yi wa addini aiki da dukiyanmu, da ƙarfinmu, da basiranmu, da hikimanmu. Muka yi yaƙin Uhudu, Badir da farko, yaƙin Uhudu da sauran yaƙe-yaƙe, har aka zo aka yaɗa musulunci ko'ina. Sai kowa ya zo ya koma ya zauna a gidansa, yana ce, 'Ai yanzu kan musulunci ya yaɗu, bari mu koma harka na neman wato harkokin yau da gobe. Wannan ya shiga kasuwanci, wannan ya je kaza, mun zauna kurum, ba ma yaƙi, ba ma kare kanmu. Sa'an nan kowa ya kama dukiyansa yana ciyar da iyalinsa ne, yana neman abin da zai sa shi ya ƙara masa yalwa. Mun daina haɗa dukiya saboda kare musulunci kamar yadda Annabi yake yi, wayannan su kawo, wayannan su kawo. Shi yasa Allah ya saukar da wannan aya, ya ce da mu, 'Wala tulqu bi aidikum ila tahluka.' Kada ku je ku jefa kanku a halaka, ku hana kanku shiryawa wa yaƙi, ku hana ba da dukiyanku saboda kare musulunci. Yin haka ɗin nan lalle shine jefa kanku a halaka. Za ku zauna ne ku shagaltu da kasuwanci, ku riƙi kuɗinku a hannunku, kafirai kuma za su shirya muku su zo su hallaka ku ga baki ɗaya, kuma ku ne kun jefa kanku ga halaka." Shi ya fassara ayan nan da haka. Amma ma'ana dai, duk wani abin da zai kawo mutum halaka, addini ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "La darara wa la dirara." Cikin addinin musulunci babu darar, babu dirar. To shi yasa a nan Annabi ya ce, duk wanda ya ƙi kafirci, ƙiyayya kwatankacinta ya zama kaman ƙiyayyen wanda yana ƙin shiga wuta haka, to lalle wannan mutumin shi ma zai samu ɗanɗanon imani. Yanzu za mu shiga fagen wato sada zumunta. Dama mun cika darasinmu da ya wuce ne akan muna kiran samari su haɗa kansu da bayin Allah salihai. Kira na biyu da za mu yi musu shine samari kada su biya zamani. Wani yana nan saurayi, iyayensa sun ciyar da shi, sun shayar da shi, sun karantar da shi, ya zama mutum, sai ya shiga duniyansa, ba ruwansa da iyaye, ba ruwansa da dangin iyaye, ba ruwansa da dangin wato uwarsa ko ubansa. Wannan abu ne wanda addini ya hana. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ai kula da iyaye, kula da dangi abu ne wanda zai ƙara arzikin mutum, kuma abu ne wanda zai sanya albarka a rayuwar mutum, ya ƙara masa Wato yawan kwanaki a duniya. Wannan kawo ya zo inda hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadis na Anas shi ma yana ce: "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi falyasir rahimahu." Duk wanda yana so Allah ya yalwata mishi arziki, kuma yana so Allah ya bashi tsawon rai a duniya, to gashi hanya, Annabi yana bayyana mana hanyan, ya ce: "Falyasir rahimahu", ya je ya sada zumunci tsakaninsa da dangin iyayensa. Arrahim su ne dangin uwa da kuma har ma dangin uba, dukansu rahim ne. Za ka kula da su, ka je ka yi musu ziyara, ka gansu. In kana da ƙarfi za ka taimaka musu daidai gwargwadon ƙarfinka. In kana da yalwa za ka ba su daidai ƙarfinka. In baka da shi ma, kaɗan ɗin nan da yake hannunka za ka yi musu. Silatul rahim ana son ta ne, za ka yi ta bin nafsi wan nafisi, da kanka da kuma dukiyanka. Lalle duk wanda yana kula da dangin iyayen shi zai samu arziki a duniya. Wannan Annabi ne ya faɗa. Sa'an nan zai samu tsawon rai. Duk lokacin da mutane sun zama arzikinsu yana zuwa ne ta karkashinka, to ka tabbatar kai ka samu wani babban ƙofa ne na arziki. Saboda in kai arziki baka samu ba, su dama suna samun biyan buƙata a karkashinka. A ya zo a tarihi, a zamanin Annabi Musa, wani mutum ya zo ya sami Annabi Musa alaihi salam wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, ya ce da shi: "Ya annabin Allah," ya zo da matansa, "ina son ka roka min Allah in samu arziki." Annabi Musa ya roka mishi Allah. Sai Allah ya ce da shi: "Wane, ka bashi zaɓi, za mu bashi arziki amma a rabin rayuwansa. Arzikin nan za mu bashi a rabin rayuwarsa, zaɓin yana gare shi. Yana so ne a bashi a rabi na farko, daga baya arziki zai ƙare, ko kuma yana so a bashi a yanzu ne a bashi a rabin rayuwarsa na ƙarshe?" Shine matan shi ta bashi shawara, da yake saliha ce, ta ce da shi: "Ni zan baka shawara, a bamu arzikin nan a rabin mu na farko, kada a bari zuwa rabin ƙarshe." Sai aka bashi arzikin, amma an sani akan cewa in lokaci kaza yayi arzikin zai ƙare. Da suka zo gida da matan shi, ta ce da shi: "To ni zan baka shawara, tunda yanzu Allah ya baka arziki, ka fara yin kyauta wa dangin iyayenka da makwabtanka da talakawa da wannan arzikin, kada ka ci kai kadai." In ya je ya saya kaya sabo, wanda yake da shi na da zai cire ya ba wani saboda Allah. In suka je suka kawo abinci, suna ba makwabta, suna ba dangin iyaye. Arziki kuma yana ƙara bunƙasa. Hakanan har lokacin da ya kamata in ya lokacin ya zo arzikin ya ƙare, lokacin ya zo arziki kuma ya zarce. Shine Annabi Musa ya gan shi ga arziki, ga lokaci ya yi, ya tambayi Allah ya ce: "Ya Ubangiji, wane kai kace za a bashi arziki amma lokaci ƙayyadadde, ga shi lokacin ya yi amma arzikin har yanzu yana nan." Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce da shi: "Ai na bashi arziki ne, amma ya je yana yin karamci, yana ba wa dangin iyayensa, yana ba wa makwabtansa. Shi makhluki yana yin karamci, shi da bashi da komai, ni kuma ni ne mahalicci mai komai, in yanke wannan karamcin? Ai buwaya na yafi ƙarfin haka. Shi fa makhluki ne, amma abinda muka bashi ƙayyadadde ne, ya je yana yin kyauta da shi ya kula da dangin iyayensa da makwabta. Ni kuma mawadaci ne, wadata ta ma wato isasshiya ce. Shi yana yin alkhairi, in zo in ce arzikin nan yau ya ƙare, wa'incan mutane ba za su samu wani abu ba. Allah ya ce buwaya ta tafi haka. Saboda haka wannan darasi ne ga kowa. Duk wani saurayin da yana so Allah ya bashi albarka a rayuwansa, to ya kyautata wa iyayensa, ya kyautata wa dangin iyaye. Duk lokacin da ka kyautata musu, to lalle za ka samu albarka a rayuwanka. Babu ma abin da zai ɓata wa mutum rayuwansa kamar saɓa wa iyaye.
Lokacin da ka saba musu, ko da kana da gaskiya, Allah ya hana ka kai musu ihu. Allah ya ce wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kada ka ce musu uff. Tunda an hana ka uff, wannan ai maganan da ta wuce uff ma haramun ne. Malamai suka ce inda Allah ya ce ba za ka ce iyayenka uffan ba, zagi da maganan ka ɗauka hannu ko ka ce za ka yi faɗa da su, wannan lalle matsayinsa a wajen Allah ya yi muni. Duk wanda ya ce wa iyayensa uffin, Allah zai fushi da shi. Ya zo a tarihin sahabban Annabi, wani ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da mahaifiyarsa, sai ya yi aure. Da ya yi aure, ya kawo matan shi gida, an fara samun saɓani tsakanin matansa da mahaifiyarsa. Sai ya gina gida mai kyau, ya ɗauki mahaifiyarsa ya kai ta wajen. Ya kyauta, gidan da ya kai ta ya fi gidan iyalinsa. Amma duk da haka abin ya ɓata mahaifiyarsa rai. Ta ce, ɗana a gidan nan ni na haife shi, ya girma, yau saboda mace zai cire ne kai ni wani gida. Abin nan ya ɗan ɓata mata rai kaɗan, ta zauna. To da yake su sabon Annabi mutane na salihai, Allah ya riga ya karɓe su gabaki ɗaya, radiyallahu anhum wa radu anhum. Lokacin da mutuwa ta zo ta riske shi, sai mutane sun zauna tare da shi suna ce masa, wane ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suna ba shi kaliman shahada, ya gagara, ya kasa faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah saboda fushi na mahaifiyansa nan. An yi an yi ya gagara, sai aka aika wa Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya tashi ya zo ya same shi, ya ce, wane ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai ya gagara. Annabi yana so ya nuna mana girman iyaye, in ba haka ba ai Annabi ya ce a ce wannan ko jamadat, jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujmu wal ajami min ba'di urbihi. Amma saboda yana so ya nuna mana matsayin iyaye, wai mutumin ya kasa faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shine Annabi ya aika ya tambayi iyalinsa, wane wannan menene aikin shi? Ta ce da shi mutum ne salihi, kullum yana raya dare da ibada, yana yawaita azumi, ba shi da wata mishkila sam. Amma akwai wani abin da ya faru tsakanin iyalinsa da mahaifiyarsa, shi yasa ya ƙaurar da mahaifiyarsa gida mai kyau ya kai ta. Annabi ya ce aje a kira mahaifiyar ta zo. An je an kira ta, ta ce ita fa yaronta tana gidan, saboda matan shi ya cire ta, ba za ta sake taka wannan gidan ba, ba za ta zo ba. An zo an ce wa Annabi matan ta ce ba za ta zo ba. Annabi ya ce musu, ku je ku ce mata in ba za ta zo ba za ku kawo ta da ƙarfin yaji. Su Sayyidina Umaru da manya-manyan sahabbai suka je suka same ta, suka ce Annabi yana kiran ki, in za ki zo za ki zo, in ba za ki zo ba ko da ƙarfi za mu kai ki, kin san mu. Da yake Annabi ya ce su yi ba sa wasa. Sai ta ce mu tafi. Ta zo ta sai a gaban Annabi. Annabi ya ce mata, to wane ɗankin nan yanzu ya kasa faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah saboda kina masa fushi, ki yafe mishi ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ta ce ya annabin Allah, shine fa ya cire ni daga gidan. Sai Annabi ya ce sahabbai, to tunda ba za ta yafe mishi ba, ina son ku tara mun itatuwa. Aka tara itatuwa, ya ce a kunna wuta, a kunna wuta, ce to ku ɗauke shi da ransa ku jefa shi a wuta. Ya sani akan cewa uwa ba za ta iya hakan ba. An ɗauka za ta fita, ce ina tsaye za ku sa yaro na cikin wuta? Annabi ya ce mata, to wutan jahannama ai tafi wannan, ai in baki yafe mishi ba zai shiga wutan jahannama a can. Sai ta ce ni na yafe wa ɗana. Tana faɗin haka, shi yana ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan haƙƙin iyaye, wannan zamanin musamman ma wannan mishkilan tsakanin mata da iyaye mishkila ne wanda tana ci mana to a ƙwarya a zamaninmu nan. Mutane da yawa suna taɓewa saboda wannan. To ni ina kira ga samari su dubi girman iyayensu, kada su biya matansu su musguna wa iyaye.
Allah ba zai yadda musu ba. Mace lalle za ta haifa maka yara, amma abu ne in ka je ka nema ka biya sadaki za ka samu. Amma uwa ai ba za same ta kasuwa ba. Akwai wani sadakin da zai kawo uwa ne? Babu. Akwai wani sadakin da zai kawo uba ne? Babu. Shi mutum ma bai da labari, iyayen nan Allah ya kawo shi ta tsakaninsu. Saboda haka Sayyidina Amr bin al-As da ɗansa Abdullahi, wata rana ya zo ya gan shi, ya ce da shi, wannan matan kan nan ni ba ta yi mun ba. Ya zo ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mishi, baban ka ce baya son ta, eh to sake ta mana, akwai wani abu ne? Bai ba shi dama ba ma, tunda mahaifinsa ne. To lalle haƙƙin iyaye haƙƙi ne mai girma wanda ya kamata samari za su kula da shi. Shekul Islam ya kawo a cikin littafinsa na Alkafi fi ilmi tazkiya, Imamul Muhaddisin Sheikh Sharif Ibrahim Salih Hussaini radiyallahu anhu yana cewa a cikin karama na Sayyidina Ali, akwai wani ɗa saurayi ne, amma yana saba wa iyayensa, ba shi kula da sallah. Wata rana mahaifinsa ya zo ya ce da shi, wane, ka bar abin da kake yi, ka zo ka je ka yi sallah, lokacin sallah ya yi. Dai ya fara masa magana akan ibadat, sai ya turi mahaifin da hannu. Mahaifin ya yi fushi. Da ya je can Ka'aba sai ya roƙi Allah da fushi akan ɗana ya nuna min wato ƙarfinsa, ya Allah ni ma ina so ka nuna mishi. Wannan ɗan nan ya faɗi, rabinsa ya mutu, shulla. Wasu kuma suka ce wato shi dai rabin jikinsa ya mutu, wasu suka ce a jikinsa gabaki ɗaya ya mutu. Yana cikin wannan halin sai ya fara neman gafara a wajen mahaifinsa. Can mahaifinsa ya ji tausayinsa, ya ce da shi, wane, to yanzu tunda ka koma ka kama hanyar Allah, ni dama na je can Ka'aba ne na roka maka Allah, na roka Allah a kanka, yanzu na yafe maka, amma za mu je can Ka'aba zan roƙa maka Allah, Allah ya cire ka daga wannan kangin. Mahaifin yana haukan doki, doki za su fita, doki ya fara hali, sai ya kada baban shi ɗin nan, baban yana faɗi sai ya karye ya mutu. Ya kasance shi mahaifinsa ya yafe masa, amma cutan tana tare da shi, babu kuma wani abin da zai warkar da shi a duniya, tunda addu'a ne na mahaifi, sai dai bayin Allah salihai. Shine ya zo yana yawo yana ce, ya Allah, idan irina da wa'anda suna da kurakurai baka yafe musu ba, waye ne zai yafe musu? Yana wa Allah kirari. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana zaune tare da yaransa Al-Hassan da Hussein, sai ya ce wa ɗaya daga cikinsu, ka je ka gudu wancan mutumin nan da yake wannan maganan, ka kira shi ya zo. Ya kira shi ya dawo, ya ce menene ya faru? Sai ya ba shi labarin, ai ni ga abin da ya faru tsakanina da mahaifina. Sayyidina Ali ya ce da shi, ba ka ce mahaifinka ya yafe maka ba? Ya ce eh. To shikenan, kai sa'a, wannan yanzu zan roka maka Allah, yanzu anan za ka warke. Saboda Allah ya haɗa shi ne da bayin Allah wa'anda in sun ce ya Allah, law aqsamu ala Allah la abarrahum. Sayyidina Ali ya tashi ya raka biyu, ya ce ya Allah ka warkar da wane. Nan take a wajen ya warke, ya tashi ya tafi. Wannan yana daga cikin karamat na Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da shehi ya kawo su. To anan iyaye ya kamata mu kula da su samari, mu ba su hakkinsu. Wata rana Durra bintu Abi Lahab ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Baihaqi da Ibnu Hibban suka rawaito. Ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, man khairun nas? Ya Annabi, su waye ne wa'inda za su zama fiyayyen halittu ko kuma fiyayyen mutane wa'inda darajarsu ta fi ta kowa? Annabi ya ce da ita, atqahum lirabbi, wa'inda suka fi jin tsoron Allah. Sai ya ƙara mata ya ce wa ausalahum lirrahimi, Wa'inda sun fi sada zumunta wato tsakaninsu da dangin iyayensu. Dama ko duk wanda yana sada zumunci, ai lalle tsakaninsa da iyayensa akwai biyayya. Wa amarahum bil ma'rufi wa anhahum anil munkar. Shehi ya ce lalle a sharhin wannan hadisi, Maulana Sheikhul Islam ya ce lalle duk wanda wayannan sifofin sun tabbata a gare shi, lalle ya cancanci ya zama khairun nas. Kafi mutane tsoron Allah, kana sada zumunta, kana yin umarni da ma'rufi, kana yin hani da munkari. Lalle wannan hadisin nan ya gaskata ko da ta hanyar ma'anan shi, in ji shehi radiyallahu anhu. Duk wanda ya tabbatar da wannan, lalle ya yi qualifying ya zama cikin afdalun nas. Lokaci ya ɗaga mana hannu, za mu saya a nan sai darasinmu mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.